يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan darasinmu na suratul Baqara. Wadda satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 22, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku mutane, ku bauta ma Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. Ma'ana wanda ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku. Allah ya ce mun yi muku wannan umarnin ne don ku zama masu tsoron Allah, domin ta hanyar bautan Allah ake samun takawa da tsoron Allah. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku wannan ƙasan ta zama shimfiɗaɗɗa. Duk abin da kuke so ku yi a kai sai ya gudana ba tare da kun samu matsala ba. Ba kwa tafiya a kanta tana juyawa ne, ba kwa tafiya a kanta tana burmawa ne. Allahn da ya muku wannan shimfiɗin, Allah ya ce ku bauta mishi. Wasama'a bina'an, wadda ya sanya muku sama ta zama rumfa na gini a kanku. Wa anzala minas sama'i ma'an, ku bauta ma Allahn da ke saukar muku da ruwa daga sama. Kasan dai ruwan sama ai ba gwamnatin Najeriya take yi, ai ba gwamnatin tarayya take ruwan sama ba. To wanda ke ruwan sama, Allah ya ce ku bauta mishi. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, wanda ke fitar muku da wannan ruwa da ya zubar daga sama dukkan dangin 'ya'yan itatuwa wanda suke zama abinci da arziki zuwa gare ku. Me laifin abota ma wannan Allah? Allah sai ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun, bayan kun san Allah shi ya kadaita da halittar ku, shi ya kadaita da halittar waɗanda suka gabace ku, shi ya kadaita da zubar muku da ruwa daga sama, shi ya kadaita da fitar muku da abincin da za ku ci. Allah ce bayan kun san haka sha'anin Allah yake, to kar ku sanya ma Allah kishi. To Allah ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya. To za mu tashi a farkon aya ta 23. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah sai ya ce da kafiran Makka, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har in kuna da kokonto, shakka game da abin da muka saukar wa bawanmu, kuna kokonton Alkur'ani ba Allah ya saukar, kuna kokonton Alkur'ani ba maganan Allah ba ne, kuna kokonton dokokin Alkur'ani ba Allah ya shimfiɗa su. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Allah ya ce har in kuna cikin kokonto game da abin da muka sassaukar wa bawanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi suratin min mislihi, to ku zo da wata sura mana kwatankwacin irin suran Alkur'ani din kuma. Ai kuma Larabawa ne, babu salo da zubi na larabci da ba ku iya ba. In kuna ganin kirkiran Alkur'ani yayi, idan kuna ganin Alkur'ani ba Allah ya saukar da shi zuwa ga bayi ba, fa'atu bi suratin min mislihi, to ku zo da wata sura duk kankantan suran kwatankwacin irin na Alkur'ani wadda take ɗauke da zubi da fasaha irin na Alkur'ani. Allah ya ce ku zo da shi. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Allah ya ce inda wani ya shirya wannan Alkur'ani ba shiri ne na Allah ba, ba Allah ya saukar da shi ba, Allah ce da kun samu tuka da warwara a cikinsa. Baka ga irin dokokin da 'yan majalisu suke yi ba? Su kansu sukan yadda ya kamata a yi gyara, ya kamata a yi gyara, ya kamata a yi gyara. Ka kalli zubin Alkur'ani, ba abin da za ka ga ya yi kama da a gyara shi. Hikima ta Allah, yadda Allah ya yi zubi a cikin halitta, alhakim, to haka wannan zubin hikiman yake a cikin ayoyinsa. Ka kalli zubin da ya ma ɗan adam. Walaƙad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sai ka ji mutane suna cewa wai wane kaman shi yayi kansa in kyakkyawa ne. Kuskure ne, in an ce yayi kansan bai isa yayi kansan yadda yake ba. Idan an ce ya zana kansa a buga shi, ba zai iya zana kansa da kyau yadda Allah ya yi shi. Ka dubi halittar ɗan adam, ta ina za ka ga gyara? Yanzu idan aka ce maka kunnen mutum a cire, idan an cire ka faɗi inda in an manna zai fi kyau, ina za ka nuna? Hancin mutum a ce maka za a cire a inda yake, kai nuna inda in an saka zai fi kyau, ina za ka nuna? To yadda kaga a halittar Allah babu gyara, to haka ayoyin Allah suke cike da hikima. In ka ji an ce ka zauna, zaman zai amfane ka. Allah ya ce to in kuna ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya shiryo Alkur'ani, har kuna da kokonto akan Alkur'ani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da kwatankwacin sura ɗaya irin ta Alkur'ani. Wad'u shuhada'akum, shuhada'akum bi ma'ana a awanakum wa nusara'akum. Duk wani mai fasaha da za ku gayyato ya taimake ku min dunillahi, in dai ba Allah ba ne, ko mala'iku ne, Allah ya ce ku gayyato su. Wad'u shuhada'akum, ku kira duk wanda zai taimake ku wajen shirya sura irin ta Alkur'ani, ta zo da fasaha irin na Alkur'ani. Allah ya ce ku kira duk wanda zai iya ba ku taimako ya zo ya taimake ku min dunillahi, in dai ba Allah ba ne, kowaye. Allah ya ce na ba ku dama ku kira shi ya taimake ku in kuntum sadiqina, in da'awar da kuke na musun Alkur'ani gaskiya ne. Allah ya ce to a gwada mana. Alkur'ani babban kundi. A suratul Isra'i, ƙalubalen farko ya ƙalubalanci duniya akan su zo da kaman Alkur'ani. Kulla inijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka faɗa ma al'ummarka, la inijtama'atil insu wal jinnu, idan da mutane da aljanu za a haɗu a yi wani convention, ga aljanu ga mutane, Ala an ya'tu bi misli hadha alquran, amma taruwan haɗakar za a yi ta ne don a zo da kwatankwacin alqur'ani. La ya'tuna bi mislihi, Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ai walau kana ba'dhum li ba'dhin mu'ina. Ko da aljanu suna kawo tallafi na fasaha wa mutane, mutane suna kawo tallafi ma aljanu na fasaha, Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani. Babu wata rahama da Allah ya taɓa ba mu bayi da rahamar ta kai ta alƙur'ani. A suratu Hud Allah sai ya ɗan sassauta ƙalubalen, sai ya ce to a zo da sura 10. Am yaquluna iftarahu.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam yastajibu lakum.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Allah ya ce am yaquluna iftarahu, am ɗin nan bi ma'ana bal yaquluna iftarahu. Allah ya ce kafirai cewa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri alqur'ani. Qul, Allah ya ce to ka ce musu fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, ku je ku zo da surori 10 na kage, ku kirkiro surori 10 irin na alqur'ani. Wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kira duk wanda zai iya ba ku taimako wajen zuwa da waɗannan surori 10 irin na alqur'ani in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Allah sai ya ce wa musulmai fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, ba su zo da surori kwatankwacin na alqur'ani ba, fa'alam, to ka sani annama unzila bi ilmillah, alqur'ani an saukar da shi ne bisa ilimin Allah, magana ne na Allah. Wa Allah ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Fa hal antum muslimun, Allah ce to ba za ku sallama ba, ba za ku mika wuya ba, ba za ku musulunta ba, tunda dai an kalubalance ku akan alkur'ani kun gagara zuwa da kwatankwacin alkur'ani. E a unzila alaihi dhikru min bainina, suka ce yanzu in ma za a saukar da wahayin sai a saukar wa Muhammadu da wahayin alkur'ani a tsakaninmu. Balhum fi shakkin min dhikri, Allah ce kokonto suke da shi game da alkur'ani. Bal lamma yazuqu azab, Allah ce ba su dandani azaba a jikinsu ba ne tukuna. To Allah ce in har akwai kokonto, wani yana ji yana da kokonto, Allah ya ce jarraba mana, ya gwada mana. Shi Allah fa da kansa da kansa yana kirari da washi wa kansa akan saukar da alkur'ani. Yace alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
qayyiman.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar da littafin Qur'ani mabawansa. Wa kenan? Walam yaj'al lahu iwajan, Allah bai sanya wani kwana-kwana da dungu-dungu gwaranci-gwaranci a cikin alkur'ani ba. Qayyiman ai mustaqiman, Allah ya ce littafi ne miƙaƙƙe car, zai kai ka ne kawai zuwa ga shirya. A suratul Isra'i ya ce inna hadha alqur'ana, inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna Hadha alqur'ana, Allah ce kun ga wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, ay ila tariqati allati hiya aqwam. Idan ka riƙe shi, Allah ce zai shiryar da kai, zai nusar da kai, zai dora ka a tafarki mafi ingancin ingantuwa. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, sannan yana albishir ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyukan ƙwarai, anna lahum ajran kabira, suna da babban sakamako a ranar alkiyama. Allah ya ce alqur'ani ke. Sayyidina Umar, abin da ya gaya mutane suke, ya ce musu kunna azillatan fa a'azzana Allah bil islam, fa idza btagayna al-izza bi ghairi al-islam azallana Allah. Yace mu ba kowa ba ne ba, ba mu da kima, ba mu da mutunci, ba mu da daraja. Fa a'azzana Allah bil islam, zuwan musulunci, alqur'ani da sunna, Allah sai ya ɗaukake mu, ya izzantar da mu. Fa idza btagayna al-izza bi ghairi al-islam, ya ce duk lokacin da muka ce za mu nemi izza ba ta hanyar musulunci ba, azallana Allah, ya ce Allah zai kaskantar da mu. Yace mu riƙe addinin mu kawai da kyau. Allah ya kira alqur'ani rai, rai da yake jikin ka, rai in ya mutu ba ana cewa ka mutu ba. Allah sai ya ambaci alqur'ani ranka. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce haka nan muka yi wahayin ruhi zuwa gare ka daga wajen mu, inji Allah. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi wahayi wa annabawa da manzannin da suka shuɗe, kai ma haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajen mu. Allah sai kira alqur'ani ruhi, domin duk rayuwar da ba qur'ani matacciyar rayuwa ce. To Allah sai ya kalubalance su da wannan alqur'ani. Fa'atu bi suratin min misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu. Allah ya ce to idan kun gagara zuwa da alqur'ani, kwatankwacin alqur'ani, lokacin da aka kalubalance ku, walan harfu nasbin wa nafyin wa istiqbali, walan taf'alu. Allah ya ce kuma ba zai sake yiwa ba, ba zai taɓa yiwa wani ya zo da kwatankwacin alqur'ani ba zai yi. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu, Allah ya ce ba zai taɓa yiwa wani ya zo da kwatankwacin alqur'ani. Allah sai ya ce to fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijaratu. Allah ya ce to fa ku kiyayi wata wuta ta musiba wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Idan dai kun yarda Allah ne ya halicce ku, idan kun yarda Allah ne ya halicci waɗanda suka gabace ku, idan kun yarda Allah ne ke saukar da ruwa daga sama, idan kun yarda Allah ne ke ba ku abincin da za ku ci, idan kun gagara ƙalubalantar alƙur'ani, kenan kun sallama alƙur'ani gagara ba daune domin maganar Allah ne. Fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce to ku kiyayi wata wuta wadda makamashin wannan wutan mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirina, wadda an yi tanadinta ne domin kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah. Allah ya ce ku kiyayi kafirce ma Allah. An tabbatar musu da Allahntakan Allah ko ba a tabbatar musu ba? An tabbatar musu. An tabbatar musu. Allah ya sa mu wani lafiya. Saboda ba abin da yafi addini daɗi. Ba abin da yafi addini daɗi. Ba abin da yafi addini daɗi. To sai Allah ya ce
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها
Ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat, kuma ka yi bishara da albishir ma waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai. Kaga kuma uslubi na Alƙur'ani. Idan aka maka magana akan azabar Allah, aka maka magana akan kafirce ma Allah, to kuma sai a dawo a maka magana akan da'a da biyayya ma Allah, kuma sai a maka magana akan ramar da ake samu ranar alkiyama. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, kuma ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, kuma suke aikata ayyukan ƙwarai, domin tsira ya ɗoru ne akan imani da aiki na ƙwarai. Ka yi imani, to kuma sai ka yi aiki, kuma kana aiki kuma sai imaninka ya inganta. Allah ya ce to ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyukan ƙwarai, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, cewa suna da aljanna. Aljanna, jannatin jam'i ne na aljannatu. Domin idan mutum ya kiyaye dokokin Allah, ya yi biyayya ma Allah, ya tuna tsayuwansa a gaban Allah, ya sa ya tsayu akan tafarkin Allah, karon farko aljanna biyu Allah yake bashi. Shine ma'anan wali man kafa maqama rabbihi jannatan.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wali man khafa maqama rabbihi na ga wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna tsayuwarsa a gaban Allah, ya tuna duk daren dadewa akwai ran da rayuwa za ta juye. Wannan sai yasa ya gyara aikinsa, wannan sai yasa ya kyautata al'amarinsa. Jannatan, Allah ya ce to idan ya tsayu a gaban mu, Allah ya ce aljanna biyu za mu bashi. Bayan Allah ya siffanta irin abin da ke cikin waɗannan aljanna guda biyu, gabacin sai Allah ya sake cewa wa min dunihi ma jannatan. Allah ya ce bayan waɗannan za mu ƙara mishi gyaran aljanna biyu, inji Allah. Shi yasa sai ka ji ana jannatin, jannatin, jannatin. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ya ce aljanna, aljanna ta kasance gare su, ma'ana suna da gidajen aljanna wadda ƙoramai, koguna koguna suna gudana a ƙasan wannan gidajensu. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su da wani arziki na abincin gidan aljanna, kalu sai su ce hadha allazi ruziqna min qablu, ai wannan irinsa ne aka ba mu ɗazu ko jiya. Wa utubihi mutashabihan, ay yushbihu ba'dahu ba'dan fil launi. In an zo kalan sai a kawo kala ɗaya, sai su ɗauka wadda suka ci ɗazu shi aka dawo da shi, sai mutum ya sa a bakin shi sai ji ba su da alaƙa. A hadisin Abu Huraira haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin bishiyoyin gidan aljanna akwai bishiyar da annabi ya ce idan mai abin hawa zai hau abin hawansa ya yi tafiya a ƙasan inuwar bishiyar, zai shekara 100 bai fita a ƙarƙashin bishiyar inuwa ɗaya, bishiya ɗaya ba. Amin. Akwai wata bishiya da ake ce mata tuba. Wannan bishiyar tana fidda nau'in 'ya'yan itatuwa 50,000 ita kaɗanta bishiya. Tana fidda misali mangoro, ayaba, gwaiba, ita kaɗanta nau'i nau'i na 'ya'yan itatuwa, tana fidda nau'i 50,000 na 'ya'yan itatuwa. Annabi ya ce idan ka je jikin bishiyar sai ka ɓalli ɗan guda ɗaya ka riƙe a hannunka, kafin ka sa a bakinka, a inda ka cire ɗan sai wani ya ɓullo a lokacin. Idan ka sa wannan a bakinka sai ka sake ɓalle wannan na biyun da ya ɓullon, kana ɓallewa sai wani ya ɓullo a gun, inda za ka saka shi a bakinka za ka ga kala ne kawai suka yi kama, mangoro ne wannan ma da ka ɓalla mangoro ne, amma da na farkon da na biyu a bakinka ba su da alaƙa. Wannan ƙwaya ɗaya kenan. To in ka ɗan matsa kuma inda ayaba yake haka, in ka matsa inda apple yake haka, in ka matsa, in ka matsa. Wadda zai rabauta kawai shine wadda ya addini. Shi yasa da Allah ya zo dunkule abin da ke faruwa a aljanna sai ya ce inna ashabal jannatil yawma fi shugulin.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce lallai yan aljanna a yau kam fi shugulin, suna cikin wani irin shagali. Fakihuna, Allah ya ce suna cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Hum wa azwajuhum, su da matansu a cikin gida. Amin. To duk lokacin da aka kawo ma 'yan aljanna wani abinci daga cikin abincin gidan aljanna, sai su ce ai irin wannan aka kawo mana ɗazu. Me yasa? Wa utubihi mutashabiha, don ana kawo shi ne sashi na kama da sashi, suna ganin kamar wadda suka sani ne a baya. Sai lokacin da suka sa a bakinsu sai su ji ba shi ba ne, sai su ji ba shi ba ne. Allah ya sa muna da rabo ranar kiyama. Allah ya sa muna da rabo. Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, sannan suna da tsarkakakan mata a cikin gidan aljanna. Matan duniya da kanta za ta ce ba ni da tsarki. Haka ne ko ba haka ba? Ba wani ne zai kala mata ba, ita da kanta za ta ce ba ni da tsarki. To Allah sai ce na aljanna walahum fiha azwajun mutahhara. Eh, annabi a hadisi ya ce ba su bawali, ba su ba haya, ba su kaki, ba su yawo, ba al'ada, duk wata matsala babu ita. Mata kenan. Duk abin da kake ganin wannan mace ce, a'a wannan wace ce wace ce, duka samfoti ne. Allah a Qur'ani ya ce sai ka je aljanna za ka ga gaskiya da gaskiya. A Qur'ani Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce ba wata rai da za ta iya canko ta gano abin da Allah ya ma 'yan aljanna tanadi a gidan aljanna na kwanciyar zuciya na jin daɗi ba. Tunani bai isa ya tino ya yi hasashen wannan jin daɗin ba. Annabi ya ce idan kun shiga za ku ga abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kuma abin bai taɓa faɗowa a tunanin ɗan adam ba. To kaga can a baya da aka ce a bauta ma Allah sai ce ku kiyayi wuta wadda ake makamashi da mutane da ita. Gaba kuma sai ya ce to ka yi albishir ma waɗanda kuma suka yi ɗa'a, suna da aljanna, aljanna wadda aka musu tanadi, akwai 'ya'yan itatuwa da za a azurta su da shi a cikin gidan aljanna a matsayin abincinsu. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da tsarkaka kan mata. Wa hum fiha khaliduna, kuma da su dawwama a cikin wannan ni'iman, ba za a ce musu su yi ritaya ba. Wa hum fiha khalidun. No retirement age. Duk abin da ka gani a duniya yake, Allah ya sa mishi ajali. Duk abin da ka gani a duniya Allah ya sa wannan abin ajali. Amma abin da ke ga Allah ba shi da ajali. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi,
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk shi ne, waɗansu sun tafi. To kai kuma ga kanan a bayan ƙasa. To ka yi ƙoƙari ka yi aiki da damar da aka baka, ka amfani kanka. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa lakum ma kasabtum wa hum fiha khalidun. Allah ya ce kuma suna madawwama a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma. Allah bai jin kunya ya buga wani misali, kowane irin misali ne, matuƙar zai zama shirya wa bayinsa. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Allah ya buga misalsalu biyu da muka wuce su a baya, mathaluhum ka mathalil ladhi tawqada nara, har zuwa ga auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. To munafukai sai suka fara harbin iska. To wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin qur'ani ne? Wannan wani irin Allah ne in gaskiya ne? Misali har da wani su kuda-kuda, su wani gizo-gizo. Suka ce kai, waɗannan abubuwa ba maganan Allah ba ne. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai Allah ya saukar da martani a kai. Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah bai jin kunya, kuma ba abin kunya ba ne ya buga wani misali, duk yadda misalin yake, duk girmansa, duk kankantansa, da kuma duk abin da yake so ya buga misali. Ba'udatan sauro ne, fama fauqaha, ko abin da ke sama da sauro. Waɗansu malamai suka ce fama fauqaha ai fama dunaha, ko da abin ya kasa sauro, matuƙar zai zama shiriya ga bayi in Allah ya musu misali da shi. Allah ce bai damu ba, Allah zai buga musu misali da shi. Fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su sun san kwatance da misalin da aka buga musu gaskiya ne daga ubangijinsu, sun san zai zama shiriya gare su. Ai ana buga misali ne domin a fito maka da abin da yake nesa ya zo kusa da kai. Idan ana ce maka zai faru, zai faru, zai faru, to in ya taɓa faruwa ba sai baka misali da shi ba. Idan abun ba zai yiwu ba, ana gaya maka ba zai yiwu ba, to sai ama kwatancen abin ba zai yiwu ba. Allah ya ce to shi bai dame shi ba ya buga misali akan komai, matuƙar zai zama shiriya ga bayinsa. Wannan abin sauro ne, abin da ya ɗara sauro ne, ko abin da ya kasa sauro ne, shi dai Allah ya san. Fa amman ladina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su sun san duk misalsalun da Allah ke bugawa gaskiya ne daga ubangijinsu, kuma Allah ya buga wannan misalin ne domin ya shirye da su. Yan uwa, kuna fahimta? Daga cikin misalin da suka bayar, misalin sauro, misalin kuda. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u la. Allah ya ce an buga wani misali, ku yi tsam. Allah ya ce ku saurari misalin ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi, ababan da kuka riƙe kuke kiransu kuma bayan Allah, kuke bautan su kuma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban. Allah ce ba za su iya kirkiran kuda ba, ko za su iya? Za su iya? Ka je kai shawara da mai gidanka ko zai iya. Lan yakhluqu dhubaban. Kaga fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. To me ƙarya a cikin wannan misali? Lan yakhluqu dhubaban wala wich tamu'ula wala wich tami'ula wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Kuma inda kuda zai lakace wani abu a hannunsu, Allah ce ba za su iya karɓo kayansu ba. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Ai ga ka ga kudan, ku gwada mana. To wannan misali Allah ya buga shi ne ya nuna maka duk wani wadda ba Allah ba kashashe ne. Idan an tambaye ka waye isasshe, ka ce Allah. Duk wadda kake gani isasshe ne, ba mamaki wata ran ka gan shi a kurkuku.
Zai yi ko ba zai yi? Duk wanda kake ganin kamar isasshe ne, duk matsayinsa, duk kujerarsa, duk kuɗinsa, duk abin da ya taka, ba mamaki akan idonka a rayuwa ka gan shi a cikin kurkuku. Idan aka tambaye ka waye isasshe, ka ce Allah. Mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu waliyai kuma bayan Allah, misalinsu, misalin iyayen gidansu, misalin ababen da suka riƙa ɗin, kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. Allah ya ce misalin gizo-gizo ne ya zo ya saƙa gidansa. Allah sai ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, gidan da bai amfani mai gidan ba, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Fa amman ladina amanu, Allah ya ce duk misalin da nake bugawa a cikin Alƙur'ani, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su sun san duk misalsalun da nake bugawa gaskiya ne daga Ubangijinsu. Fitar musu da shari'a ake ƙololo. Wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, fa yaquluna, su cewa suke yi, ma za arada Allah bi hadha masalan, wai me Allah ke nufi da wannan a matsayin misali? Da ya buga misalin gizo-gizo, ya buga misalin sauro, ya buga misalin kuda, ya buga misalin kurma, ya buga misalin makaho da bebe, me yake nufi? Allah ce wanda suka kafirce ma Allah izgili suke da abin, tambaya suke, meye manufar misalin? Allah ya ce yudillu bihi kathiran, da wannan misalin Allah kan batar da jama'a da yawa waɗanda suka kafirce mishi. Duk wani misali da Allah ya buga yakan zama sanadiyar batan wani, sanadiyar shiryan wani. Yudillu bihi kathiran, Allah na batar da da yawa da waɗannan misalsalun, wa yahdi bihi kathira, yana shirye da da yawa da waɗannan misalsalun. Ko ayoyin Qur'ani nan da ka gani, waɗansu ayoyin Qur'anin taɓewa suke zama wa a kansu. Shine ma'anan wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika, zai karawa da yawa daga cikinsu wannan abun da aka saukar maka daga Ubangijinka. Mene? Ba Alqur'ani ba? Tughyanan wa kufra, dagawa da kafirci ma Allah. Wani gwargwadon saukan ayoyin, gwargwadon kafircewansa. Idan ka kafirce da aya ɗaya, gobe wata sai ta sauka, ita ma sai ka ƙaryata ta, to kaga ka daɗa wa kanka kafirci akan kafirci. Ai shine ce ba wa idza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa amman ladina fi qulubihim maradun.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura daga cikin surorin Alqur'ani, faminhum, daga cikin munafukai akwai masu cewa ma yaran gidansu, ayyukum zadatu hazihi imana, wane ne daga cikinku saukar wannan sura ya kara mishi imani? Domin sukan zo sauraro abun annabi su ji me za a ce. To idan wata sura ta sauka, sai iyayen gidan su ce, ina dai karatun yau ba ku ji kun ɗanyi imani ba? Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, to su saukar wannan suran ta ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, gashi suna ta bishara, suna annashuwa da nishaɗi saboda saukan wannan sura.
Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda zuciyarsu take da ciwo, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, ta ƙara musu dauɗa akan daudar da take zuciyarsu. Yanzu kaga suran ita ta ƙara musu wannan dottin akan ƙazantar da dama yake zuciyarsu. Wa matu wa hum kafirun, haka za su mutu, Allah ya ce suna kafirai. Yudillu bihi kasiran, Allah yana batar da da yawa daga cikinsu da irin waɗannan misalsalu bisa hikima nashi. Wa yahdi bihi kasira, yana shiryas da da yawa da irin waɗannan misalsalu. Wani kuma bai gane ba, idan an buga misalin sai ya gane. Wani bai gane ba, in ka mishi bayanin mai gidan shi ba zai gane ba. In ka mishi bayanin riƙe wani koma bayan Allah ba zai gane ba. Amma in ka buga mishi misali sai ya gane. Allah ya sa mu dace. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Amma dai babu wadda Allah ke batar da shi ta hanyar irin waɗannan misalsalu da ayoyi sai fasikai, wadda dama suka isu bi dokokin Allah, suka kauce ma hanyar Allah, suka fita daga ƙarƙashin da'a ma Allah. Kamar wani ne ya ce, to su waye wannan fasikan? Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Akwai alƙawari tsakaninmu da Allah. Mun yi alƙawari ma Allah za mu yi addini tsakaninmu da Allah. Akwai alƙawari tsakaninmu da Allah. Mun yi alƙawari za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah tun muna tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa id akadha rabbuka min bani Adam min zuhurihim dhurriyyatahum.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa id akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya yi yarjejeniya da alkawari da 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ba mu ba kenan. Allah ce tun suna tsatson iyayensu. Wa ashhadahum ala anfusihim, sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu, ya ce ku zama mun shaida akan ku, alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku, ba ni ne abin bautan ku ba, ba ni ne za ku kaɗaita da bauta ba? Ƙalu bala shahidna. Duka 'ya'yan Adamu suka ce Allah kai ne Ubangijinmu, kuma mun shaida za mu bauta ma kai kaɗai babu abokin tarayya. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba wai taron 'yan Adam ɗin Allah ya wannan alƙawari da su ba, one by one Allah ya magana da kowa. Wani ba ni ba ne Allahnka? Ka ce Allah kai ne Allah. Ba ni ne na halicce ka ba, Allah kai ka halicce ni. Ba za ka bauta mini ba, Allah zan bauta maka. Za ka mun tarayya? Ka ce Allah ba zan ma tarayya ba. Dukan mu mun ɗauko wannan alƙawari. Na ɗau wannan alƙawarin, ka ɗauka. ‘Ya'yana sun ɗauka, ‘ya'yanka sun ɗauka. Yana daga cikin hakkin ɗanka a kanka ka tunasar da shi cewa ya ɗauko wannan alƙawarin. Hakkinsa ne a kanka kai babansa ka gaya mishi wani akwai fa wani alƙawari tsakaninka da Allah. Kar ka koma zuwa ga Allah ya tambaye ka wannan alƙawarin baka gan shi. Ƙalubala shahidna, sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati, ai li Allah taqulu yawmal qiyamati. Allah ya ce na kafa ku shaidu ne don kar ku zo ku ce mini in mun haɗu da ku a ranar alƙiyama inna kunna an haza gafilin, mun rafkana Allah mun manta. Allah ce kar ku zo ku ce mini kun manta. Allah ce kar ku zo ku ce mini kun manta. Wannan alƙawari Allah ce kar ku zo ku ce mini kun manta. To waɗannan fasikai allazina yanquduna ahdallahi su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Duk alƙawarin da ya ɗauko na addini ya ajiye, wani ya kama kasuwansa, wani ya kama ofis ɗinsa, wani ya kama zinace-zinacensa, wani ya ajiye wannan alƙawarin. Shi yasa daga cikin sifan bayin Allah ulul albab, masu hankali da Allah ya zo ambaton masu hankali, ya ce suna cika wannan alƙawarin, ba su wasa da shi. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Alladhina yufuna bi ahdillahi
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون
wa Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
wa yakhshawna rabbahum. Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yanzu wanda yake da sani yake da yaƙini abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba alqur'ani da sunna ba. Allah ya ce kaman huwa a'ama, yayi daidai da makaho wanda bai gane haka ba. Innama yatadhakkaru ulul albabi. Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa suke faɗakuwa su ne masu hankali daga cikin mutane. Kamar wani ne ya ce Allah su waye masu hankalin? Ya ce allazina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Wannan alkawari da suka ɗauko ɗin Allah ya ce suna cika shi. Wala yanquduna al-misaq, Allah ya ce ba su warware. To a nan Allah sai ya ce allazina yanquduna ahadallahi, waɗannan fasikai su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah. Daga cikin alkawarin da ka ɗauko wa Allah ba za ka yi zina ba. Zina warware alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Daga cikin alkawarin da ka ɗauko daga wajen Allah ba za ka shan giya ba. Shan giya warware wannan alkawarin. Allazina yanquduna ahadallahi su ne waɗanda suke warware alkawurran da yarjejeniya da ke tsakaninsu da Allah min ba'di mithaqi, bayan kulla shi gamgam, wa yaqta'una ma amara Allah bihi, sannan suna yanke abin da Allah yayi umarni da shi an yusala, a sadar da shi, shine zumuncinsu. Suna yanke zumunci, suna walakanta ƴan uwansu, suna tozarta ƴan uwansu. Ka san wani bayi da abun zagi a duniya sai ƴan uwansa. Eh, haka zai dinga cewa ƙauyawan nan ba su da hankali, a'a su suna ganin idan mutum na zaune a birni kamar yana samun kuɗin banza ne. Menene a cikin haka? Duk abin da ɗan uwanka ya taimake ka, ka yi godiya ma Allah. Duk abin da Allah ya baka, inda za a musanya kai a mai da kai ƙauye shi ya dawo birnin, za ka yadda? Allah ya magata, Allah ya taimake ka. Yadda za mu zauna haka mu zauna mu yi karatu. Wani tun da yake a duniya bai taɓa zama haka yi karatu shi. Akan taki buhu ɗaya da za ka taimake shi ka ta zaginsa. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce idan ɗan uwanka ya zo neman taimako a gunka ba ka da hali, wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها وقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma tu'ridanna anhum, in ka kauda kai gabarin su, ma'ana ba abin da ka ba su, ba abin da kake ba su, ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda fatar wata rahama ta Ubangiji da kake tsammani. Kana buƙata sai an yi albashi, kana buƙata sai ka karɓi gratuitin ka, kana buƙata sai an baka pension ka, kana buƙata sai an biya ka bashin ka, yanzu babu abin da zaka ba su. Allah ce fa qul lahum qawlan maysura, to ka gaya musu magana mai daɗi, ka gaya musu magana. Kar ka yadda ka faɗi wata baƙar magana a ɗan uwanka. Duk abin da zaka gaya mishi in babu, ka gaya mishi magana mai daɗi. Kuma duk ran da Allah ya hore maka ɗanka ko ƙaninka, ka tada shi da 5,000 ko 10,000, ka ce ka kai wa babbana a ƙauye, a kai mishi. Wata ran zai zo ya wuce. To ɗan ƙauye bala'in da yake ciki ma ita ishe shi, me na ƙara mishi da zagi? Haka ne. A hadisi ingantacce annabi ya ce man ba da jafa, man sakana albadiya jafa. Annabi ya ce duk wanda ya zaman ƙauye sai ya gamu da jafa'i. To kaga shi kan ai sai a yi ta bin sa da addu'a. Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan kulla wannan alƙawarin, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarni da shi a sadar na zumunci, wa yufsiduna fil ardi, suke fasadi a bayan ƙasa, ulaika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi, Allah ya ce su ne suka yi asara. Kenan su waɗannan fasikai su ne asara. Abu na farko, sun warware alkawarin Allah. Abu na biyu, sun yanke zumunci. Abu na uku, sun afkar da fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce ulaika humul kasiruna, waɗannan su ne Asararru a duniya su ne asararru a lahira. A cikin suratul Ra'ad nan kan cewa yi ulaika lahumul la'anatu walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Walladhina yanquduna ahdallahi, waɗanda ke warware alkawarin Allah da ya ɗora a kansu, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi na zumunci, wa yufsiduna fil ardi, suke fasadi a bayan ƙasa, ulaika lahumul la'anatu. Allah ya ce waɗannan suna da la'ana, la'ana ta tabbata a kansu, wa lahum su'ud dar, mummunan gida ya tabbata gare su, ma'ana sun yi mummunan ƙarshe domin makomarsu ita ce wuta. To waɗannan su ne waɗannan fasikai, alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne asararru. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To sai mu kwana sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu ɗora daga inda muka kwana. Allah ya albarkace mu, Allah ya sa
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
All across ocean and